Wala. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana a wannan lokaci kuma a wannan masallaci mai albarka, wanda yau Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da ɗaya daga cikin malaman masu albarka cikin matasan malamai, wanda zai gabatar mana da karatu a wannan masallaci. A wannan malami ba babban malami ba ne ga duk ɗalibin ilimi wanda yake bibiyar karatu. Shi ne a Sheikh Khalid Muhammad Nafidi daga jihar Kano. Shi dama yana jihar Kano kuma yana Abuja. Shi Allah ya azurta mu da shi, kuma maudu'i da zai mana magana a kai shi ne abin da ya shafi hankali ni'ima ne abin tambaya. Hankali ni'ima ne abin tambaya, Allah zai tambaye ɗan adam game da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya malam jagoranci. Kuma muna fatan yan uwa da ba a shigo ba a shigo a zo a saurari wannan karatu, a ƙarfafa ma wannan kwamiti gwiwa wanda suke gabatar da waɗannan karatuttuka. Muna roƙon kuma Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa, Allah kuma ya ƙarfafa malaman gwiwa da baki ɗaya. Ba tare da na ja lokaci ba, insha Allah muna maraba da malaman mu da suke tare da mu da tijai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu da alheri mai a gurin bayan da ke badawa. Insha Allah zan yi abu magana da malamin da ke da gabatar mana karatu. Malam.
Ai da na cikin ka saka.
Suna da yawa.
Ba matsala, za su ɗauka.
Ita ce ta masallaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, manya-manyan malamanmu, musamman dattijan malami, malaminmu Sheikh Malam Yusuf hafizahullahu ta'ala, ‘yan uwa abokanan da'awa, kamar yadda na ji an ce ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu Sheikh Malam Umar Shehu Zaria ya shigo, da ragowar malamai da ‘yan uwana almajirai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa da gudanar da al'amuransa yadda ya so ya ga dama, shine ya nufi mu haɗu da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Juma'a, wanda ya dace da 19 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 10 ga wata na biyu, shekara ta 2023 ba miladiyar Annabi Isa, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Bashir da ke layin Zaria Road, ga kuma Malam Umar Shehu Zaria da ke layin Zaria Road.
a hayin Rigasa a birnin Kaduna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, zan masa gyara a cikin gabatarwarsa. Ya ce Malam Khamis Nasidi Kano kuma Abuja. To me yasa ka kore ni daga Kaduna? Ka san har 'ya'ya biyu gare ni a garin nan ba? Ka san gidana yana nan tsallake kaɗan ba? Hayin Malam Bello. Saboda haka nan ma gida ne, ko ba ka Malam Umar? Nan ma Kaduna gida ce. Amma dai walakin na aksaran nasa la ya'lamun. Fahimahu arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. A kamar yadda ya faɗa, mawdu'in tattaunawar mu a yau shine magana akan ni'imar hankali ga ɗan adam. Wannan mawdu'i a gurguje za mu duba shi cikin ƙofofi guda huɗu. Ƙofa ta farko, menene ma'anar kalmar ni'ima da kuma ma'anar kalmar hankali ɗin. Sannan ƙofa ta biyu, ma'anar hankali a cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma ma'anar hankali a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce gabar magana ta uku. Gabar magana ta ƙarshe kuma a gurguje, ni'imomin hankali ga ɗan adam. Idan muka kalla kamar mawdu'in yana da turaku guda uku, aka ce ni'imar hankali ga ɗan adam. To ya kamata mu san mecece kalmar ni'ima, kuma mu san menene ma'anar kalmar hankali, kuma mu san wa ake kira da ɗan adam. Wato ni'matul aqli lil insan, ni'imar hankali ga ɗan adam. Idan aka ce kalmar ni'ima, abin da malamai suke ba ta ta'arifi shine ma yan'amu Allahu ta'ala bihi lil abdi, irin abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake wa bawa ni'imarsa, min rizqin, na daga arziki, wa sihhatin, da lafiya, wa malin, da dukiya, wa nahwi zalik, da makamancin haka. Duk abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake wa ɗan adam ni'ima da shi, arziki ne, lafiya ce, kwanciyar hankali ne, rahatul bal ne, to wannan shi ake kira da suna ni'ima. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce abin da ake kira da suna ni'ima shine abin da yake sa zuciya ta nutsu ta samu daɗin rai, ma yatibu bihin nafs, abin da zuciya take nutsuwa da shi, shi ake kira da suna ni'ima. Dan ba kowane abu ba ne ba kake iya gani a duniya ya zamanto ni'ima. Akwai abin da zaka ganga ganin wane yana cikin ni'ima, amma shi ya san cewa ba a cikin ni'ima yake ba. Idan ka ɗauki masu kuɗi, kai suna burge ka, suna baka sha'awa, kana ganin cewar kamar suna cikin ni'ima, amma ba kowane mai kuɗi ba ne yake cikin ni'ima. Allah ta'ala ya ba mu labarin hakan a cikin Alƙur'ani akan Qurayshawa. Allah ta'ala ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, "Zarni wal mukaththibina ulin na'mati wa mahilhum qalila." Kyale ni da waɗanda suke ƙaryatawa da wannan saƙon naka ya ma'aikin Allah, ulin na'ama, ma'abota na'ama ne. Adan sai kira su da suna ma'abota na'ama ba ma'abota ni'ima ba, saboda abin da suke ciki wani ne yake gane musu jin daɗin, amma su akan kansu sun san ba daɗi suke ji ba. Haka Allah ta'ala ya faɗa akan Fir'auna da rundunarsa, kam taraku min jannatin wa uyun wa dhuru'in wa maqamin karim, sai ce wa na'matin kanu fiha fakihin. Sun tafi sun bar manya-manyan gonaki, sun bar mukamai masu girma, sun bar dukiyoyi masu tarin yawa, sai ce wa na'matin kanu fiha fakihin. Sun tafi sun bar abin da wasu suke gane musu na jin daɗi wanda suke kafafa da shi. Saboda haka in aka ce ni'ima, ana nufin abin da har a zuciyarka kake samun kwanciyar hankali da jin daɗi da shi, wannan shine ni'ima. Amma abin da gashi wani yana ganin kana cikin ni'ima, amma kai ka san rayuwar da kake yi kabarin arne ne, a waje a gan shi fes fes, amma a ciki kai kaɗai ka san me kake karɓa, to wannan ba ni'ima ba ne ba, na'ama ake kiransa da suna. Daga nan sai rukunin mawdu'in na biyu shine al'aql, hankali. Madda ta ainun da qafun da lam, a qa la.
Suka ce waɗannan idan muka kalle su a tsarin fitar haruffa, makharijul huruf, dukkaninsu ta mafita ɗaya ake fitar da su, dukkaninsu huruful halq wal lisan ne, haruffa ne da ake fitar da su ta hanyar harshe da kuma maƙogwaro. Dan in zaka faɗa ainun zaka ce a, haka ƙa, haka la, dukkaninsu huruful wato ainihin ain wal halq wal lisan ne. To wannan madda ta a, ƙa, la, abin da take ɗaukar ma'ana shine alhubus ko alman'u, wato hana abu da taskace abu da kiyaye shi. To an ambaci hankali da suna hankali saboda shi hankali shine alhafiz an zamimil qawli wal amal, wato shine alhafiz, alhabisu, wanda yake kiyaye ɗan adam ya taskace shi an zamimul qawl, ga barin faɗar kalmar da za a zarge shi. Yanzu mutum da ya faɗi wata kalmar yana kwaɓa sai a ce kai, amma wani wawa ne, ba shi da hankali. Ta hanyar me? Ta hanyar kalmarsa. To hankali shi yake sa ya faɗi kalmar da za a gane yana da hankali. Wal amal, haka yanzu da wani yayi wani aikin sa ce kai, amma dai bai da hankali. Wannan yana da hankali kuwa? Wani mutum ya shigo cikin layin nan, ga 'ya'yan mutane, ga hanya ba kwalta, ga ya shigo a 100 da mota, da hankalin shi za a ce me, wannan yana da hankali kuwa? To ashe hankali shi yake taskace ɗan adam, yake sa masa sasari da garkuwa. Hankali tamkar wani linzami ne ko burki da yake riƙe ɗan adam ga barin aikata abin da in ya aikata za a zarge shi, in ya aikata za a ce masa Allah wadai. To wannan shine al'aql. Rukunin mawdu'in na uku shine al'insan. Wane ne ɗan adam? Malamai suka ce asalin madda ta kalmar al'insan an samo ta ne da kalmar annasiyu, wanda annasiyu shine mantuwa. Saboda haka summiyal insanu insanan li kathrati nasihi. An ambaci mutum da suna al'insan a cikin harshen Larabci saboda yawan mantuwarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya wasafa baban ɗan adam na farko a duniya, shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da cewa shi mai mantuwa ne. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa walqad ahidna ila adama fanasiya walam najid lahu azma. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun ɗauki alƙawari da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fanasiya, amma sai ya manta, walam najidahu azma, ba mu same shi da kuwa da azma da karsashi wajen kiyaye alƙawarinmu ba. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga nan ne dan adam sai ya samo ɗabi'a ta mantuwa. Fanasiya Adamu fanusiyat ummatahu. Annabi Adam yayi mantuwa, daga nan shi ma al'ummarsa sai suka zamanto masu mantuwa. Saboda haka a harshen Larabci an ambaci ɗan adam da suna al'insanu ne saboda ɗabi'a ta mantuwa. Suna ne ɗabi'i, wato suna ne na mantuwa. To alaƙar da ke tsakanin hankali da ɗan adam shine duk mutumin da yake da cikakken hankali, yake da ɗabi'a mai kyau ta hankali, to za ka same shi yana da ƙarancin mantuwa kenan, saboda zai ringa kiyaye abubuwa, zai amfani da zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa cikin aikata abin da ya dace. Daga nan sai ma'anar hankali a cikin yare na Alƙur'ani. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ambaci hankali a cikin Alƙur'ani a ayoyi masu tarin yawa, duk da dai cewa ba a samu inda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ambaci kalmar hankali a cikin Alƙur'ani da masdarinta ba. Galibi Allah ta'ala yana ambatarta ne da fi'ili mudari'i ko kuma fi'ili wanda yake madi, da siga ta af'al Allah yake ambatarta, babu masdarinta a cikin Alƙur'ani. Zaka ji ya ce afala ta'qilun, me yasa ba za ku hankalta ba? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, nan ma shi ya ce ta fi'ili. Saboda haka irin wannan tasrifi na af'al, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ambace shi sama da guda 53 a cikin Alƙur'ani. Yayin da kuma akwai wasu kalmomi waɗanda suke zuwa da ma'ana ta hankali, su ma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi ta ambatar su A cikin Alƙur'ani, kamar kalmar alfikir. Allah ta'ala ya ambace ta da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda ita ma tana wakiltar hankali ne, afala tatafakkarun. Kamar kalmar wato ainihin al'ilm, afala ta'lamun, shi ma wannan yana zuwa da ma'anar hankali. Kamar kalmar al-nazar, shi ma yana zuwa da ma'anar hankali. Kamar kalmar al-idrak yana zuwa da ma'anar hankali. Kamar kalmar at-tadabbur, shi ma yana zuwa da ma'anar hankali, afala yatadabbaruna al-qur'ana am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna al-qur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kamar kalmar nuha, ita ma tana zuwa da ma'anar hankali, Allah ya ambace ta a cikin Alqur'ani. Kamar kalma ta al-libbu, wato ainihin ita ma tana zuwa da ma'anar hankali, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Albab din jam'i ne na kalmar al-lubbu, shine tamul aqal, wato cikakken hankali. To waɗannan kalmomi da suke wakiltar ma'anar hankali, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ambace su a wurare daban-daban sama da wuri 100 a cikin Alƙur'ani. Ma'anar Allah ta'ala ya ta maimaita su a ciki shine dan ya nuna maka girman ni'imar hankali da kuma wato ainihin yanda ake so ka fahimci menene hankali, ka zamanto mai hankali, kai aiki da hankali, domin aiki da hankali shi zai kai ka aljanna. Duk wanda bai aiki da hankali ba zai shiga wuta. Ga ayat cikin Suratul Mulk nan na karanta yanzu, Ubangiji ta'ala ya ce wa kan harshen ƴan wuta, abin da ƴan wuta suke cewa, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da a ce mun ji abin da ake mana wa'azi da shi, ko kuma mun hankalta, da ba za mu zamanto cikin ƴan wuta ba. Ashe kenan hankali wani jagora ne da yake kai ɗan adam zuwa ga rahmar Allah. Idan ba a yi amfani da shi yanda ya dace ba, zai zamanto jagora da zai kai ɗan adam zuwa ga wuta. A Alƙur'ani yana da ma'anoni masu yawa da yake bawa hankali. Akwai ma'anoni daban-daban waɗanda Allah ta'ala ya ambace su kuma yana nufin hankali. Daga cikin irin wannan ma'anoni ɗin, Ubangiji mai girma ɗaukaka yakan ce al'aqlu a cikin Alƙur'ani yana nufin al'ilmu wal ma'rifatu wal faham, ilimi, fahimta da sani. Wannan suna zuwa da ma'anar hankali, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya faɗa akan Alƙur'ani, ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, sai ce la'allakum ta'qilun. Haƙiƙa mun sanya littafin Alƙur'ani ya zamanto balaraban littafi, la'allakum ta'qiluna. Anan kalmar al'aqlu ba tana nufin ku hankalta ba, ay la'allakum ta'lamunahu wa tafhamunahu wa ta'rifunahu, dan ku san Alƙur'ani din, ku gane ilimin da ke cikinsa, ku fahimci saƙon da ke cikinsa. Ashe kenan ka kalmar al'aqal tana zuwa da ma'anar al'ilmu wal ma'rifatu wal faham, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa summun bukumun umyun wa hum la yaqilun, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa sakhkhara lakumul layla wan nahara wash shamsa wal qamar wan nujuma musakhkharatin bi amrihi inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Haka a wata ayar Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, ay bi ma'ana min ba'di ma fahimuhu wa alimuhu, wato bayan sun fahimci saƙon Allah kenan. Haka kuma wata ayar Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ay wa ma yafhamuha illa al-alimun. Wato wannan yake nuna mana kalmar al-aql tana zuwa da ma'anar al-fahamu, tana zuwa da ma'anar al-ilmu, tana zuwa da ma'anar al-ma'rifatu a cikin Alƙur'ani. A wasu wuraren kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka yana ambatar kalmar al'aql yana nufin at-tamyiz, rarrabewa tsakanin alkhairi da sharri, rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, rarrabewa tsakanin abin da ya kyautu ya kamata da abin da bai kamata ba. Kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake faɗa a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum afala ta'qilun, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, sai ce afala ta'qilun. Yanzu ku za ku ringa umarnin mutane da da'a ga Allah, kuma ku manta da kanku, ku ba ku bin Allah. Wa antum tatluna alkitab, kuma gashi kuna karanta dokokin littafi, kuna faɗar abin da Allah ya ce, abin da annabi ya faɗa, da abin da Allah ya hana, da abin da annabi ya hana. Afala ta'qilun? Shin yanzu ba za ku zamanto masu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya ba? Ai afala tumayyizuna bainal khair wash shar? Me yasa ba za ku bambance tsakanin gaskiya da ƙarya ba? Saboda haka al'aql a nan wajen ya zo ne da ma'anar ya nuna maka yanda ake so ka gane matsalar, ka bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake faɗa a yadda ke cikin Suratul Baqara, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu wa ila rasul qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Shin koda iyayen nasu ba sa gane komai, sai su ce a haka za su bi iyayensu? Wannan Allah yana ba da amsa ne ga waɗanda suke cewa lokacin da aka ce musu su zo su bi Allah, su bi abin da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na ingantacciyar sunna, a madadin su bi sai su ce mu gargajiyar mu za mu bi. Shine Allah ta'ala ya ce to ko da iyayen nasu ba su fahimci gaskiyar ba, da su iyayen sun yi kuskure sun tafi akan bata, yanzu su kuma gaskiya ta zo musu, wannan sai ya zame musu hujjar da ba za su bi gaskiya ba. Me yasa ba za su rarrabe tsakanin wannan ba? To saboda haka ga shi kenan al-aql al-mumayyiz ne, hankali mai rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, hankali mai rarrabewa ne tsakanin alkhairi da sharri. Shi yasa ya kamata ce dan adam duk abin da zai yi to sai ya tsaya yayi amfani da hankalinsa ya lura dan ya rarrabe masa tsakanin gaskiya da ƙarya, sai ya gane matsalarsa. Amma da yawa daga cikin mutane ba su ma san menene matsalarsu a hankalce ba, sai ta zo ta yi ta damunsu. Yanzu a shekaran jiya ina ɗan scrolling haka a social media, sai na ce ke cin karo da wani mai sana'ar fina-finan Hausa, yana magana cikin damuwa da tashin hankali, idanuwansa sun yi jazir kamar yana kuka, wai yana maganar cewa shi ya haƙura da aure a duniya. Menene hujja? Saboda matar da yake aure tana yin posting ɗin hotunanta a matsayinta na matar aure a TikTok ana gani, kuma yayi ya hana ta, ta ƙi ta hannu. To tunda ba ta da tarbiyya, da haka shi yanzu ya haƙura da aurenta, ya ma haƙura da aure a duniya. Sai na ce kai co, yanzu wannan bawan Allah da ka yi amfani da hankalinka, ai da ba haka ya kamata ka fito ka ce ba. Yanzu ka manta zuƙa-zuƙan ƴaƴa mata na mutane da kuke ɗaukowa, kuke cire musu hijabi, kuke sa su suna raye-raye, suna rashin mutunci, kuke buga musu ganga suna rawa. Su waɗannan ba masu kishinsu? Ba su da masu kishinsu? Ko su ba mata ba ne ba? Ko su ba su da haƙƙin da ya kamata a kare mutuncinsu da ƙimarsu, a ɓoye su a cikin gidan daji? Amma kun ɗauko su, kun yaɗa su, kun sa su a kyamara, kowa yana ganin su a kowace irin duniya. Kuna musu kwalliya, kuna sa musu riguna irin wanda kuka ga dama. Kun banzatar da mutuncinsu, kun banzatar da ƙimarsu, kun banzatar da darajojinsu na ‘ya'ya mata. Ya kuke tunanin Ubangiji mai girma ɗaukaka zai zaunar muku da naku iyalan a gida ba su yi irin wancan aikin ba? Saboda haka hanya guda ɗaya ce inda za ku yi amfani da hankali in kuna so Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa ku samu ikon kiyaye mutuncin matanku, to ku kiyaye mutuncin ‘ya'yan wasu mata, don su ma matan wasu ne, su ma ‘ya'yan wasu ne, kuma su ma wasu suna buƙatar su aure su sanya su. To kaga da an yi aiki da hankali da ba za a shiga cikin wannan damuwar ba. Wannan ba shine matsalarka. Matsalarka guda ɗaya a duniya ita ce ‘ya'yan wasu da kake tallata gangar jikinsu. Sai Ubangiji ta'ala ya sa taka ta gidan da kake so ta tsaya, ita ma ta ce wannan tallan za ta tafi, kuma sai ya zamanto laifi. Bai kamata ya zamanto laifi a wajenka ba. Da saboda haka ya kamata hankali ya zame wa ɗan adam wani abu ne wanda yake amfani da shi wajen rarrabe wa tsakanin gaskiya da ƙarya, wani abu ne da ɗan adam yake amfani da shi wajen rarrabewa tsakanin alkhairi da sharri. Hankali ya kamata ya zame wa ɗan adam wani abu ne wanda yake amfani da shi wajen warware matsalolinsa. A dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ma ya ambaci hankali a cikin sunnarsa tsarkakakkiya. Daga cikin irin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambaci hankali shine akwai hadisin da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar da shi a cikin littafinsa na Musnad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito cikin taron mata a ranar Idin babbar sallah, yake cewa da su: "Ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ya ku taron mata, ku yawaita sadaka, ku yawaita sadaka, fa inni urikunna aktharu ahlan nar, domin na ganku kun fi kowa yawa a cikin wuta." A take a wajen sai wata mata ta kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce: "Wa bima ya Rasulullah, me yasa za mu fi kowa yawa a cikin wuta, ya ma'aikin Allah?" Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "Fa inna kunna tukthirna la'na, kun kasance kuna yawaita rantsuwa, abu kuna yawaita tsinuwa, abu kaɗan kaji mace ta tsine, har ma sararsu ce da an faɗi wata magana ba ta yadda ba sai ta ce a tsine, ko ba haka sararsu take ba? Yanzu nan kana faɗa abin da bai kai dan Allah a tsine. Tuksirin la'an, kun kasance kuna yawaita wato ainihin tsinuwa, wato kafirnal ashira, sannan kuma kun kasance kuna yawaita butulcewa mazajenku. Allah ya ce mutum zai zauna da matarsa shekara 10 yana kyautata mata, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya ba ta sutura, ya ba ta muhalli, ya tsare mutuncinta, ya tsare komai nata, ta haihu da shi, amma idan matsala ta haɗa sai ta kalle shi ta ce: "Ma araminka khairun qattu, tunda kake mai ta ka taɓa mun." Lala ba taɓa gaya maka wannan a gida ba? Eh, ko da yake na ga duk samari ne a gabana. Duk ku san wannan labarin ba ko? To kuna nan tafe. A kwana a tashi wata ran yaro ango ne. Mun gane wannan? Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin, ban taba ganin halittar da take da tawaya a cikin hankalinta da addininta ba, azhabul libbir rajul, wacce take tafiyar da cikakken namiji mai hankali ta dunguma ta dugunzuma tunaninsa, min ihdakunna, fiye da ɗaya daga cikin ku." A nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci al'aql, wato ainihin hankali, a cikin wannan hadisi din. Wannan shine isharar da muke so mu yi. Kalmar al'aql ta zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama inda yake wasafa mata da cewa su naqisatu aqlin ne, wato sun kasance suna da tawaya a cikin wato ainihin hankalinsu. Wata ta tambaye shi ce: "Ya ma'aikin Allah, menene tawaya a cikin hankalinmu?" Sai ce: "Abiki ga saboda rauninku, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sanya shaidar mace biyu ita take daidai da shaidar namiji ɗaya saboda rauninku. Fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra." Allah ya ce idan ba a samu maza biyu da za su ba da shaida ba, to sai a samu mutum ɗaya wa imra'atani, da mata guda biyu. Saboda me? Raunin su, an tadilla ihdahuma, ɗaya za ta iya mantawa. Yanzu nan za ku yi komai da mace, za ka fita ka ce mata, "Da Allah ki daure ki dafa indomi kafin na dawo." Kana da an ka ce, "Ina indomi?" Su ce, "Wallahi na manta." Akwai uzurin da mace take bayarwa a duniya saboda mantuwa? Komai aka yi za ta ce maka, "Wallahi na manta, na manta." Shikenan, bayan da za ka yi da ita. To shi sa hatta a wajen shaida aka ce a sa mata biyu, dan ɗaya za ta iya zuwa da uzurin ta ce na manta. Fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, ita ɗayar sai ta zo sai ta yi me? Sai ta tuna mata, sai ta ce mata, "A'a, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi." Sai ta ce, "Oh, wallahi dama manta ne, na tuna." Fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra din kenan. Haka a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa an ɗauke hukunci na zunubi akan mutane guda uku.
Mutum na farko shine mutumin da yake ƙaramin yaro har sai yayi mai, har sai ya balaga. Sannan mutum na biyu shine mutumin da yake bacci har sai in ya tashi. Mutum na uku kuma shine mutumin da bashi da hankali ya samu kansa cikin cuta ta rashin lafiya, ta rashin hankali, har sai in ya warke. A nan wajen malamai suka ce a raf'ul mu'akhadha aka ɗauke musu, ba raf'ul thawab ba. Waɗannan nau'o'in mutane guda uku an ɗauke musu hukuncin Allah ba zai kama su da laifi ba, ba wai ba za su samu lada ba. Dukkaninsu kowanne ma'ajur musabun, Allah ta'ala zai ba shi lada. Yanzu idan aka samu mutum ba shi da hankali ya zo ya yi aiki na alkhairi, Allah zai ba shi lada. Amma idan ya yi aiki na barna, ya yi aiki na saban Allah, shine ba za a kama shi da wannan laifi din ba. Menene dalili? Hadisin matar da ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce masa, ya ma'aikin Allah, na zo kai mun addu'a ne, na kasance ina da cutar farfadiya. Cutar farfadiya wani nau'i ne na cutar mai hauka, rashin hankali. Saboda haka sai ta ce ina so kai mun addu'a Allah ya yaye mun wannan cutar farfadiya din. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da ita, ba za ki iya haƙuri da wannan cutar ba ki mutu da ita Allah ya baki aljanna? Ta ce eh, zan yi haƙuri, ina son aljanna, amma matsalar da nake samu shine idan ina cikin farfadiyan nan sai jikina ya ringa yayewa, tsaraici na ya ringa bayyana. Ka yi mun addu'a to ya ma'aikin Allah, in farfadiyar ta zo ya zamanto ba zan yaye jikina ba, in yi ta cikin sutura. Manzo Allah ya mata addu'a. Muhallin shahid a nan wadan tana da cuta ta farfadiya kuma nau'i ne na cuta ta rashin mai hankali, amma manzo Allah ya ce za a bata aljanna. A kenan wanda yake ba shi da hankali ba a hana masa lada ba, abin da aka ɗauke masa shine ba za a kama shi da zunubi ba. Haka ƙaramin yaro shi ma ba a hana masa lada ba, abin da aka ce ba za a kama da shi ba shine zunubi. Dan wata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa za a tafi aikin haji, wata mata sai ta ɗaga ɗanta sama, ɗan ƙaramin yaro, ta ce ya Rasulullah, alihaza hajjun? Ya ma'aikin Allah, wannan yaron zai iya yin aikin haji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am walaki ajrun. Za iya yin aikin hajin, ladan naki ne. Ashe idan ya yi aikin hajin akwai me? Akwai lada. Wa Allah zai ba ladan? Iyayen mahaifiyar tasa. Saboda haka ashe kenan wannan raf'ul qalam din da Ubangiji ta'ala ya ce an ɗauke musu ba ana nufin ba su da lada ba. Shi yasa idan ka ga mutum ƙaramin yaro yana aikin alkhairi kaka hana shi, saboda yana da ladan wannan abin. Kaka ce ai an ɗauke alƙalami akan mutum uku, rufe alƙalamu an salatin, an ɗauke alƙalami akan mutum uku, kace ƙaramin yaro har sai ya balaga, saboda haka in ya zo masallaci ku ringa tura su sahun baya. A'a, a bar su a sahun gaba, yana da wannan ladan. Iyayensa da suka turo shi masallaci suna da wannan ladan. Haka in aka ga mutumin da yake da taɓin hankali yana yin aikin alkhairi, a bar shi, a ƙarfafe shi akai. In ya iya karatun alƙur'ani, yana karatun alƙur'ani, a ƙarfafe shi akai. In ya dan samu kuɗinsa ya zo ya ta sadaka da su, a bar shi. Dan ba a ɗauke masa lada ba, zai samu wannan lada ɗin. Inda zai aikata wani abu na kuskure ne, to a nan ne shari'a za ta kama shi. Ya ƴan uwa, a gurguje a sai gabar magana ta gaba shine ni'imar hankali ga ɗan adam. Hankali wata ni'ima ce mai girma da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi ta ga ɗan adam. Shi yasa zaka ga Allah subhanahu wata'ala yana yawaita yaban bayinsa masu hankali a cikin Alƙur'ani. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yabi mutane, ya yabi mummunai saboda me? Saboda mutane ne masu hankali, kamar yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ayat dake cikin suratu Bani Isra'il. Allah ta'ala ce walaqad karramna bani adam. Haƙiƙa mun girmama ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun dora su suna tafiya suna rayuwa akan fako da kogi.
Su hau jirgin ruwa su tafiya, su zo kan dandamaryar ƙasa su gini, su hau su taka da ƙafarsu, su taka da abin hawansu. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce mun arzukta su min at-tayyibat, daga daɗaɗan abubuwa. Wa faddalnahum ala kathirin, mun fifita su akan da yawa da yawa daga mimman khalaqna, cikin abubuwan da muka halitta, tafdilan, fifiko mai girman gaske. Wannan at-tafdil din, fifikon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya fifita ɗan adam ne akan dukkanin ragowar halittu ba shi ba da hankali. Haka malamai suka ce. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, ya ambaci hakan a cikin tafsirinsa. Yace Ubangiji mai girma ɗaukaka ya fifita ɗan adam da ilimi da hankali akan ragowar halitta. Shi yasa da wannan ayar malamai suke cewa ashe ɗan adam, hatta mala'ika, ɗan adam ya fi shi falala. Saboda ɗan adam a tarihin duniya ya fi mala'ika ilimi. Malamin mala'iku na farko shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da Allah ya tattaro dukkanin abubuwan duniya ya bujirowa da mala'iku, ya ce an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Me suka ce? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ba mu da ilimi, ba mu san su ba, iya abin da ka sanar da mu shi muka sani. Me Allah ya ce? Ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Annabi Adam, to zauna zama malamin su, karantar da su sunayen. Annabi Adam ya karantar da su sunayen waɗannan abubuwa ɗin. Lokacin da ya gama karantar da su, Allah ta'ala sai ce da mala'iku to su girmama shi, su yi masa sujjada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Wannan shine asalin yin sujjada din, saboda Annabi Adam malamin su ne. Anan ne aka samu falalar girmama malami. Duk mutumin da yake da hannu a kanka, yake da baiwa a kanka ta ya karantar da kai ilimi, dole ka girmama shi. Irin yadda Allah ta'ala ya sa wato ainihin mala'iku suka girmama Annabi Adam saboda ya fi su ilimi. Duk mutumin da ya koyar da kai karatu ka zo ka rena shi, to ka ɗauko ɗabi'a tawa, ka fita daga tsarin ɗabi'ar mala'iku ka koma ɗabi'ar wa? Ɗabi'ar Iblis. Inda Allah ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shine yayi girman kai, yake sujjada, ya zamanto cikin kafirai. To dan haka wannan hankali da muke magana a kansa, akwai abubuwa da dama da ya ƙunsa waɗanda suke nuna wato ainihin ni'ima ga ɗan adam. Daga cikin abubuwan, yanda Ubangiji ta'ala ya yabi masu hankali, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Cikin tabbatar da qisasi akwai tabbatar da rayuwar ɗan adam. Amma wa zai gane wannan? Sai Allah ya ce ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Haka Ubangiji ta'ala ce fattaqullaha ya ulul albab. Ku kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, ya kuma abota hankali. Allah ta'ala ce yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah yana ba da hikima, wanda hankali yana zuwa da ma'anar hikima, yana zuwa da ma'anar ilimi, ga wanda ya ga dama. Wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya bawa hikima, ya bawa ilimi, to lallai ya wato ainihin ya bashi alkhairi mai tarin yawa. Abu na biyu, hankali wata ni'ima ce da take sa ɗan adam tunani. Wannan tunanin yana kai shi zuwa ga gane girman ƙudurar Ubangiji mai girma ɗaukaka, ya samu nutsuwa, ya ji yana ƙaunar Ubangiji ta'ala, kuma wannan zai masa jagora wajen kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake faɗa a ayar da ke cikin Suratu Ali Imran: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah ta'ala ya ce lalle a cikin halittar sammai guda bakwai da ƙasa, da yanda dare da yini suke jujjuyawa, suke tafiya, wannan ya tafi wannan ya zo, la'ayatin, akwai alamomi na jan hankali gawa li'ulil albab, ga waɗanda suke da cikakken hankali.
Kamar mai tambaya zai ce, su wane ne su? Sai Allah ta'ala ce allazina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke yawan ambatan Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. A tsaye suke, a zaune suke, a kishingide suke, cikin ambatan Allah suke. Sai kuma Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Sun kasance suna zurfafa tunaninsu da hankalinsu cikin halittar sama da ƙasa. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce abin da ake nufi da hakan shine ɗan adam zai zauna yayi tunani da hankalinsa, ya kalli faɗin ƙasa da irin abubuwan da Allah ya zuba a ban ƙasa ɗin nan, ya san ba yin ɗan adam ba ne ba, yin Allah ne. Ya kalli sama da yadda take da faɗi da irin abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya zuba a sama na ƙawata sama ɗin da taurari da wata da ƙwallon rana. Wani lokacin saman ta yi bulu, wani lokacin ta yi ja, wani lokacin ta yi kore, da daddare ta yi baƙiƙirin. La'ayatin li'ulil albab. Lallai hakan akwai alamomi ga masu hankali. Shi sa hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana na je kwana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen gwaggona, ita ce na Safiya, gwaggonsa ce. Saboda haka yana matashi ya je gidanta kwana. Yace da daddare manzala sallallahu alaihi wasallama ya kwana a ɗakin na Safiya, talatainin dare in ji Bahaushe, ya ce talatainin dare, ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Ni ma sai ne tsam na kafa ido na, domin na san a duk wani motsi na Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ilimi. Saboda haka dole duniya za ta karu. Yace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, abu na farko da ya fara yi shine sai ya ɗau aswaki sai ya goge bakinsa, ya brush. Bayan ya wanke bakinsa da aswaki, ya ce sai na ga ya zo ya kafa wa sama ido, yayi kasakai yana kallanta. A lokacin saman ta cika da taurari, ta yi kyau. Yace manzo Allah ya dogon ya ɗau tsawon lokaci yana kallon sama yana nazari akai, sai gashi yana zubar da hawaye. Sai karanta wannan aya da ke ƙarshen suratu Ali Imran, ya karanta faɗin Allah, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari laayatin liulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Shi isa hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Abu Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar. Azaba ta tabbata ga wanda zai karanta wannan ayar wa lam yatafakkar, amma bai sa hankalinsa yayi tunani ya gano wani abu na ni'imar Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar. Azaba ta tabbata ga wanda zai karanta wannan ayar amma bai tsaya yayi tunanin wani abu da zai amfana da shi a hankalinsa ba. Saboda haka kenan hankali wani abu ne wanda ake amfani da shi wajen yin tafakkuri. Hatta Alqur'ani, Allah ta'ala ya saukar da shi ne domin ka sa hankalinka ka bi ƙwaƙwafin ma'anoninsa. Allah ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Wannan littafin na Alƙur'ani mun saukar da shi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, littafi ne mai cike da albarka. Me yasa aka saukar da shi? Sai Allah ta'ala ce liyadabbaru ayatihi, dan mutane su ringa tadabburin ayoyinsa. Me ake nufi da at-tadabbur? Malamai suka ce at-tadabbur huwa at-ta'ammulu lil alfazi lil wusul fil alfazi lil wusul ila ma'aniha. Dan adam ya ringa bin ƙwaƙwafin ayoyin Alƙur'ani har sai ya gano ma'anar da take ƙunshi a cikin waɗannan ayoyi ɗin. Ashe kenan hatta Alƙur'ani littafi ne da Allah ta'ala ya saukar da shi dan a yi tunani a cikinsa. Shi yasa ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, dan ku hankalta, ku yi bincike na ilimin da ke ciki. Abu na uku, hankali yana daga cikin abubuwan da suke janyo wa ɗan adam taklifi. Duk mutumin da baya da hankali, to dokokin shari'a ba su hau kansa ba. Mun karanta hadisi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauke laifi akan mutane guda uku, daga ciki akwai mahaukaci da har sai yayi mai, har sai ya warke, wanda bin yi tahalili akan wannan. Ashe hankali shi yake sanya wa ɗan adam dokar shari'a ta hau kansa. Shi yasa zaka ga hatta a cikin haƙƙin maraya, Allah ta'ala ya ce idan maraya ya girma ya balaga, Haka kurin za a ɗauki kuɗinsu a basu? Ba haka ba ne ba, sai yayi mai, sai yayi hankali. Ubangiji ta ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, sai ce wa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku ci gaba da kula da marayu da dukiyar maraya har zuwa lokacin da za su kai matsayin aure, ma'ana su balaga kenan. Allah ta'ala ce fa in anastum minhum rushdan, in kuka gane cewar shiryayyu ne sun yi hankali, to fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Amma in ba shiryayyu ba ne ba su da hankali, ba za a ba su dukiya ba. Dan yanzu wani yana nan yana jira ya kai shekara 18, 20 ya zo ya dame ka ya ce ba ni dukiyar babana, a matsayinka na kanin uba, kai kuma ka ɗauka ka bashi, ba da hankali, yanzu ya je ya birni. Dama ya daɗe yana jin haushin iPhone 14 Pro Max, kana bashi inda zai fara zuwa wajen inda ake sai da iPhone, daga nan sai ya wuce wajen yan mota a neman masa wata tsaleliyar continue, daga nan shikenan sai birni, sai ya lalata kuɗin. Kaga ba da hankali kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku bawa wawaye dukiyarsu. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wawaye a cikin ayar su ne alwildan wan nisa, ƙananan yara da kuma mata. Saboda haka hankali yana daga cikin ni'imar sa shine janyo wa dan adam taklif, wato Allah ta'ala ya dora masa wato taklifi na shari'a. A daga cikin ni'imar hankali da Ubangiji mai girma ɗaukaka yewa ɗan adam shine hankali, kamar yadda mun yi ishara zuwa ga wannan a baya, yana kautarwa da ɗan adam at-taqlid, wato makauniyar biyayya. Akwai mutanen da zuciyarsa a rufe take, kawai za su yi ta makauniyar biyayya ne. Kamar idan ka ɗauki da Ubangiji ta'ala ya ringa ba da labarin mushrikan Larabawa, duk lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya kira su zuwa ga su ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce su ba za su bar addinin iyayensu ba. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim lamuqtadun. Za su ce mu mun samu iyayenmu akan wannan fahimtar, saboda haka akan fahimtar su za mu taqlidanci mai tabi har mu mutu. To duk wanda yake da taqlidi zaka samu bai da hankali. Amma mutumin da yake da hankali zai amfani da hankalinsa ne wajen bambance abin da yake menene daidai, menene kuskure. Abin da yake daidan nan sai masa da'a da biyayya, abin da yake kuskure sai ya kauce masa, ba tare da la'akari da wane ne yake kan wannan kuskuren nan ba. Sawa'un mai kuskuren nan iyayensa ne, al'ummar garinsu ne, dattawan garinsu ne, sarakunan garinsu ne, masu mulkin garinsu ne suke kan kuskure, shikenan sai bi su? A ba zai bi su ba. In ya ce zai bi su, to baya da hankali. Amma in ya ce ba zai bi su ba, to ya zamanto cikakken mai hankali, dan yana da nassin da ya saita masa hankali. Ba a yi wa duk wani abin halitta biyayya cikin saɓon Ubangiji mai girma ɗaukaka. A yana daga cikin ni'imar hankali da Ubangiji mai girma ɗaukaka yawa ɗan adam, hankali shi yake sa ɗan adam ya zamanto yana iya nutsuwa a lokacin da yake jin labari. Dan duk mutumin da baya mai da hankalinsa, to zai zamanto ɗan yaɗa jita-jita ne a cikin al'umma. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Allah ta'ala ya ce irin waɗannan wawayen da ba sa kulawa, zaka ga idza ja'ahum amrun min al-amn, duk wani al'amari da ya zo musu na jin daɗi da aminci, su ne masu gaggawar yaɗawa. Yanzu da ya ga wani labari, gaggawa yake maza ya yaɗa. Yanda ake cikin rashin cash ɗin nan, yanzu yana ɗan leƙa social media, ba zai tsaya ma ya kula wace jarida ce ta buga ba, da an ce babban gwamnan babban bankin Najeriya ya janye cash, ya ce gobe kowa ya je banki ya karɓi kuɗinsa. To yanzu ba zai tsaya bincike ba, nan da nan sai broadcasting, sai ya kai status, sai kai shi kaza, aza'u bihi. Haka awil khawf, in wani labari ne ya zo na wato ainihin tsoro ko na razani, bai tsaya ya lura ba, kawai yanzu nan zai ga an yi a status wane ya mutu, wani babba ya mutu, yanzu nan zai ɗauka, aza'u bihi.
Sai ta yaɗawa. To wannan ɗabi'a ce ta mara hankali. Allah ya maka ni'imar hankali ne domin ka tafi a sannu, ka yi taka tsantsan. Duk lokacin da al'amari ya zo maka irin wannan, kafin ka yada sai ka tabbatar. Shi sa Allah ya ce walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, inda za ku mayar da al'amarin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan a lokacin da annabi yana raye tare da ku kenan, wa ila ulil amri minkum, ko kuma yadda shi zuwa ga ma'abota al'amarin a cikin ku, kafin ka yada yi bincike, tambaya, kai balancing. La'alimahu allazina yastanbi'unahu minhum. Allah ta'ala ya ce da za a gane waɗanda za su yi istinbadin abin su fito da gaskiya a ciki. To saboda haka dole sai mun zamanto masu hankali. Yana daga cikin ni'imar hankali shine ƙarfafa wa ɗan adam imani. Ku gane, hankali daban, zaka'i daban. Akwai mutumin da zaka same shi gifted ne, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, duk abin da aka karanta zai haddace, duk wani karatu mai wahala shi yana masa sauƙi, amma kuma baya da hankali. Baya da hankali. Kun gane wannan ko mu buga misali? Bil misali yattadhihu al maqal, ta hanyar buga misali ake iya gane misali ya fito fili. Yanzu zaka je ƙasar India, sai ka samu mutum an ce maka shi professor ne shi on medicine. Da Allah, kwakwalwar daƙiƙi tana iya medicine? Ba ta iya medicine. Duk wanda aka ce wane yayi medicine ya gama, wannan mai ƙwaƙwalwa ne ko mara ƙwaƙwalwa? Mai zaka'i ne. Sai ka ji an ce ga wani professor ne shi a engineering, civil engineering, ga wani professor ne shi a kaza, karatuttuka masu wahala, wani professor ne shi a mathematics, karatuttuka masu wahala. Wannan ba shi yake nuna yana da hankali ba. Domin ya gama profesancin nasa, ya gama sanin ilimin nasa, kuma ka dawo teburinsa ka tarar da shi da ɗan gunki yana bautawa. In gunkin ya ƙura shi yake goge shi, in yayi datti shi yake wanke shi. To ina hankali yake a nan wajen? Ashe kenan hankali jagora ne na imani. Shi yasa muka faɗa ayar da ke cikin Suratul Mulk. Ubangiji ta'ala yana faɗa akan harshen ɗan wuta, idan sun je shiga wutar jahannama, yana daga cikin abin da za su koka ba wai abin da suka tara na ilimi da ƙwaƙwalwarsu ba, a'a, rashin hankalinsu zuwa ga addini. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun ji abin da aka gaya mana, da mun hankalta, da ba mu zamanto cikin ƴan wuta ba. A wata ayar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Saboda me? Sai ce lahum qulubun la ya'qiluna biha. Suna da zukata amma la ya'qiluna biha, ba su hankalta da ita. Ashe hankali wata ni'ima ce da take kai dan adam zuwa ga imani, shi kuma imani wata hanya ce da take kai dan adam zuwa ga samun rahmar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ya ƴan uwa, saboda muhimmancin hankali, shari'a sai take tattalin hankali, domin daga cikin ad-daruriyatul khams, abubuwa guda biyar da shari'a ta zo ta kare su a cikin rayuwa, akwai hifzul aqal, wato kiyaye hankalin ɗan adam. Shi yasa zaka ga duk abin da zai lalata rayuwar ɗan adam, ya lalata hankalin ɗan adam, Ubangiji ta'ala ya haramta shi. Kamar misalin ka ɗauki kayayyakin maye, duk wani abu da zai gusar da hankalin ɗan adam, ya sa shi tambele, ya sa shi ya marisa, ya sha kafso, shari'a sai ta hana wannan. Allah ta'ala yake cewa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum turhamun. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa giya da duk wani abun maye da ƙwado da lido da karta da al'ansab, irin yanda ake zuwa a dukufa a gaban kumaka ana bauta musu, wal azlam da neman sa'a da ake yi da kibiyoyi, rijisun min amali shaitan. Duk waɗannan datti ne daga cikin ayyuka na shaitan. Muhallin shahid, abu na farko da Ubangiji ta'ala ya fara ambata a cikin ayar shine alhamd. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma yayi ta'arifin me ake nufi da alhamd. Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu muskhirin khamrun.
Duk abin da idan aka sha shi za a yi maye sunansa giya. Saboda haka kakka ce wai kai baka je ka daga whisky ba, shikenan ai kai ka sha, a ainihin shisha nake sha, to kai ma kana ciki. Tana da kayan maye a ciki. Kai taba kake sha, kana ciki, tana da maye a ciki. A ai kai fara kake afawa, diyaza kake afawa, tana da maye a ciki. A kai maganin tari kake sha, ai ka sha shi overdose, ya fitar daga cikin hayyacinka, shi ma khamr ne. Saboda haka, saboda a kiyaye hankali, shari'a sai ta hana shan abubuwa na maye saboda wannan ni'ima ta hankali. Lokaci ya riga ya ja, kuma kamar yadda na faɗa, akwai ɗan uwanmu a tare da mu, aminin mu Sheikh Malam Umar Shehu Zaria, kuma lallai akwai buƙatar ya ta'aliki akan abubuwan da muka faɗa. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Dan haka ni a nan zan jalin zamin a muhadarata. Abinda na faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya tara ni da ku a cikin ladan, wanda na yi kuskure ko tutuban harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ina fa yanzu aka fara. Da Sokoto ne sai ka ji suna sai sahe.
Eh, zan matsa. To, alhamdulillah, akramakumullah. To, alhamdulillah, Sheikh Muhammad Khamis Muhammad Nasidi Kaduna, muna maka barka da zuwa kuma muna godiya. To, ai haka na ji kashi. To, me akila kana jin tsoron zage-zagen ne ko? Sun baka tsoro. To, alhamdulillah. Da mun so kafin ta'aliƙin ka ka ansa wasu 'yan tambayoyi daga kamun ta ainihin ta'aliki. To, don haka zan yi amfani da wannan dama kamar yadda shi Sheikh Umar Shehu ya yi bayani, ya ba da umarni cewa kafin ya yi ta'aliƙin da ka nema ya yi ta'aliki. To, insha Allah za mu ba da dama, kuma yadda tambayoyin za su kasance, ina ganin za mu ɗauki kan mutum uku ne, ɓangaren nan mu ɗauki mutum ɗaya, haka mu ɗauki mutum ɗaya, nan sai mu ɗauki mutum ɗaya. Da haka to ga shi sai dai zan fara da hagu ne. To, akramakumullah, bismillah. To, yi tambaya insha Allah, yi tambaya. To.
A malam yana tambaya cewa kafiri yana da hankali? Wannan ita ce tambayar. Shi kuma Alqur'ani da tashi wasafa kafirai me ya ce? Summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Inna sharrad dawabi inda Allahi summul bukumul ladina, da nasin Alqur'ani ba su da hankali. Shi yasa yanzu na kawo nake cewa zaka je ka samu mutum a ce ma professor ne shi on medicine, professor ne shi on kaza, amma a gefen teburinsa ga gunki yana bauta. Ina hankali yake a nan wajen?
To, ga wani can mai tambaya, bismillah.
Assalamu alaikum. Allah saka da alkhairi. Ina son kaɗan mana ƙarin bayani akan masu yawan maganganu al'aqlaniyun, masu magana abin da ya shafi hankali a bashari'a. To, wannan ƙarin bayani ma na zai mana akan waɗanda suke falsafa wajen kawo falsafa su bar shari'a sai amfani da hankali.
To ranka ya daɗe, an gaya min wane ne kai. Na faɗa a cikin karatuna cewa hankali jagora ne zuwa ga imani. Imani shi yake saita hankali, ba hankali ne yake saita imani ba. Su irin waɗannan alfalasifa ko al'uqala ko aqlaniyun, waɗanda suke kiran kansu da suna ko mufakkirun, waɗanda za su ce ai mu masu hankali ne, sai mun ɗora abu akan hankalinmu ya dace ko bai dace ba. To na farko tambayar da za mu yi musu shine, a wani laboratory suka je aka ɗauki na'urar hankalinsu aka auna aka ce ma lafiyar ta ƙalau? Balle wannan ya ba su damar su iya gane tsakanin daidai da rashin daidai. Galibinsu inda za ka tambaye su ka ce ina ne inda hankali yake a jikin ɗan adam, wannan wani abu ne na tattaunawa. A jikin ɗan adam a ina hankali yake? A bani amsa. A ina hankali yake a jikin ɗan adam? Ƙwaƙwalwa? Kun faɗi. A zuciya take. Lahum qulubun la ya'qiluna biha. Hankali a ina yake? A zuciya yake. To ya ake gane cewa hankalin ɗan adam lafiyayye ne? Sai in zuciyarsa ta zamanto me mai lafiya. Ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasad, ala wa hiya al qalb. To su akan kansu idan ka ɗauke su da wannan ta'arifin na musulunci, da wannan matsayi da musulunci ya ɗora su a kai, dan Allah masu hankali ne kuma hukata? Kaga ba su da hankali, saboda zuciyarsu lalatacciya ce, zuciyarsu ba a gyara take ba. Wannan yake nuna cewa idan zuciya lalatacciya ce, hankali zai zamanto mai kyau? Shi ma dole ya zamanto lalatacce. Saboda haka babu buƙatar ka ce za ka auna shari'a da hankali, sai dai ka auna wato hankali da shari'a. Ka ɗauki hankalinka ka ɗora shi a mizanin shari'a, ka ga cewar ya dace ko bai dace ba. Misali, ka ɗauki irin waɗannan masu irin wannan tunani ɗin, sai ka zo musu kan samuwar Allah. Waɗanda suke kora samuwar Allah, in ka ce musu waye su, wani zai ce maka babansa ne da babansa suka haɗu, kamfani ne guda aka haɗa, aka yi production ɗinsa ya zo duniya. Su ma baban nasu waye su? A haka a haka har za su je kan Annabi Adam da Hawwa, suna cewa sun yadda da wannan. To shi annaba a asalin ɗan adam daga ina yake? Wani sai ce ma daga biri yake. Irin su Karl Marx kenan, sun ce daga biri yake. To shi birin daga ina yake? Ƙarshe sai su ce maka nature ce. To ita nature waye nature tata? Muna son mu san origin of nature yanzu, daga ina take? Akwai wani irin wannan masu tafkir ɗin, mufakkirun, yana bin ƙasashen duniya da musulmai. Duk inda ya ga ana karantar da Alƙur'ani ko ya ga wani majalisi na addini, sai ya je ya samu malamin a gaban mutanensa ya ƙure shi akan samuwar Allah. Shi yana ganin ya fi kowa hankali a duniya. Wata rana sai je ƙasar Misir. Kun san an ce Misir ummud duniya. Eh, ita uwar duniya ce, ko wato ta ɗan wuce mu mutanen Kano, ko da me ka zo an fika. Ya zo wuce ta wani masallaci, sai ya ga wani malami alaramma da ɗalibai a cikin masallaci suna karatun Alƙur'ani bayan sallar la'asar. Sai ya ce to ya samu abin nema, ya samu. Sai ya shiga. Sheikh, eh, na zo tambaya ne. Ce me ka zo tambaya? Na zo in tambaya ne wane ne Allah. Kawai so yake a gaya masa wane ne Allah. Daga nan ya samu gabar da zai ta jayayya. To sai malamin, sai Allah ya bashi ilhama, sai ya shiru, ya ɗau tsawon lokaci yana tunani.
Kawai mutumin nan sai ga malamin yana zubar da hawaye, yana zubar da hawaye, sai ya firgita, sai ya firgita. Sai ya kalle shi sai ce, me yasa ka firgita? Sai ce, na ga na tambaye ka, daga tambayar ka wane ne Allah, sai na kana zubar da hawaye, dole in firgita. Sai ce, to Allah shine ubangijin da idan aka tambayi bayinsa wane ne shi, sai zuciyarsu ta shiga cikin halin tsoro, wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. Yace ana ambatar musu Allah, iza zukira innamal mu'minuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum, sai zuciyarsu ta tsorata, sai su tafi tunani akan ubangijinsu, sai kaga suna zubar da hawaye. Yace Allah shine ubangijin da waɗanda ba su yi imani da shi ba, ba su yadda da samuwarsa ba, idan suka ga waɗanda suka yadda da Allah suna hawaye, su kuma sai su tsorata. Ci wannan firgicin da kai yana nuna akwai alamar samuwar Allah. Ce haka al'amarin yake. Ce to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan. Nan sai ajiye maganar hankali, sai ya dawo kuma maganar shari'a. Saboda haka imani at-tasdiqul mahd ne, karɓa ce ta kai tsaye. Me yasa aka kira Sayyidina Abubakar da suna Abubakar Siddiq? Ya fita baya Makka, yayi tafiya, ya bulaguro, kawai ya dawo tun daga bakin gari ya ji Makka ta ɗauki ɗumi. Ce to kai zo zo zo, kai ne duk abin da aka ce Annabi Muhammad ya faɗa sai ka ce daidai ya ce. Ce to yanzu ya zo da wani al'amari, ya ce ya ga wata ya tsage, sannan kuma jiya da daddare cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba ya ce an ɗauke shi an je Baitul Maqdis da shi. Ka kalli fa nisan tafiyar Baitul Maqdis, tsawon lokacin da muke ɗauka kafin mu je Baitul Maqdis, amma shi ƙasa da awa ɗaya ya ce an kai shi Baitul Maqdis. Kai ba ma Baitul Maqdis ba, wai har sama an kai shi, har saman bakwai, har ya gana da Allah, har ya zo da ibadar sallah. Ya ce yaushe aka yi haka? Ya ce ai baka gari. Kaga yanzu shikenan sai ka gano cewar abin da yake faɗa ba daidai ba ne ba. Sai na Bakar ya kalle sai ya ce, a Muhammadun qala hadha? Kun tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ya faɗa haka? Ce shi ya faɗa mana, zami masa sharri ne? Sai ce to fashhadu anni qad saddaqtuhu, ku je ku shaida wallahi in shi ya faɗa haka ni ne farkon wanda zai na gazgata shi. Daga nan ne ya samo suna Siddiq. Nana Maryamu me yasa ta samo suna Siddiqa? Saboda at-tasdiqul mahd wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kaddarar da Allah ya mata, abin da a hankalce, a ƙaramin hankalin ɗan adam sai ce maka ba zai yiwu ba, a ce mace ta haihu ba tare da me ba, ba tare da miji ba, amma ita da aka kawo mata kaddarar ta karɓa ta yi imani, daga nan sai ta zamanto siddiqa. Mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Ta miƙe kai. Annabi Ibrahim Siddiq ne, wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Saboda wannan Siddiq din. To wannan dalilai kenan na shari'a. To mu dawo dalili ma na hankalin kansa. Yanzu a nan wajen sai kawai rigima ta tashi, wani kaji yana in an isa Allah ya mun kaza, a je kotu. Yanzu ya hau sama ne, amma ana zuwa kotu da an fara bin abubuwa daki-daki, ana warware su, a kamo nan a ɗaura can, a kamo nan a kwance can wajen. Ƙarshe shi yana bambamin shi ne mai gaskiya, sai a gano me shi ne mara gaskiya. Investigation, I know you know what the meaning of investigation. Sai kaga ya kalli mutum ya ce kai, shari'a fa saɓanin hankali. Kuma shari'a ba inda ta saɓa wa hankali. Menene yake saɓa wa shari'a? Hankali ne yake saɓa shari'a, amma shari'a ba ta saɓa wa hankali. Saboda haka irin waɗannan su akan kansu, kamar yadda na faɗa, dalilai na shari'a sun nuna ba ma masu hankali ba ne, balle su ce za su yi categorizing shari'a da hankali. Wa ma tawfiqi illa billah. Na'am.
To, sai nan tsakiya. Akwai mai tambaya?
Ga wani can. Wa alaikum assalam. Amin ya hayyu ya qayyum.
Yara masu shigowa masallaci da ana kora su baya. Mun taɓa yin haka da wani, nake mai magana akan yana kare jijiyar waya kaza kaza. Sai nake ba shi misali, na ce ka je ka tambayi malamai tarihin Hassan da Hussein. Malamai suna magana annabi yana sallah har sun hau wuyan shi.
Eh, a gidan Sayyidatina Zainab ko?
Ai wancan zamanin daban, wannan daban.
To me bambanta wancan da wannan?
Koma malamai, ƙarin bayani nake so in ƙara.
Eh, to ai na riga na yi bayani a cikin karatu ko? Eh, ai na riga na yi bayani ko? Da na ka hadisin rufi al-aqlam an thalath. Na ce daga ci akwai ƙaramin yaro har sai ya girma. Daga cikin dalilin da yasa na ya samu waƙafa a wajen, na ce to mu gane cewa raf'ul qalam a nan wajen raf'ul mu'akhadhatu ne, ba raf'ul thawabi ba. Akwai bambanci tsakanin ɗauke hukuncin kama mutum da laifi da kuma hukuncin bashi lada. Muka ce to su ƙananan yara duk abin da suka yi ana samun lada da su. Ko? Mun faɗi wannan ko? Amma muka kawo hadisi, hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Wata mata ta zo ta ɗaga jaririnta za a tafi aikin hajjin bankwana. Ta ce, ya Rasulallah, alihaza hajjun? Wannan akwai aikin hajji a kansa? Manzo Allah ya ce, na'am walaki ajr. Ashe ana samun lada. Kisa sai muka ce in sun zo sahun gaba kada a kore su. Na farko koya musu ne. In ya san cewa in ya zo za a mai da shi baya, goban ya zo sai ya tsaya a bayan. Ji ba ana cikin sallah sai ya ficewa, sagata ma ba sai ya zo ba. Amma in ya san zai cewa zai zo gaba. Yanzu misali hadisin da ya nuna mana idan za liman yana sallah wani ya zo zai bi shi sallah, a wani ɓangaren liman zai tsaya? A hannun damansa. Dalawa zai iya tuna hadisin wane ne wannan? Hadisin wane ne? Hadisin Abdullahi dan Abbas ne. Kuma Abdullahi dan Abbas yana ɗan ƙaramin yaro. Shine hadisin da na kawo mana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Yana ƙaramin yaro, manzo Allah ya tashi zai qiyamul layli, ya tsaya a hagunsa, manzo Allah ya jawo shi ya dawo da shi ɓangaren damansa. Ashe kusanto da su ake cikin aikin alkhairi. Dattijai suna tafiya, matasa suna zama dattijai, yara su kuma suna zama me? Matasa. Haka duniyar take tafiya. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allahu musta'an.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka ce mutum uku kawai za su yi tambaya, kuma alhamdulillah mutane uku sun gabatar da tambayoyinsu. Kuma kamar yadda malam ya nema cewa shi Sheikh Umar Shehu Zaria zai yi ta'aliki, na haka zan miƙa magana gare shi a karo.
Kafin a miƙa malam, zan so in ƙara tsokaci akan tambayan malam, dan kada malam ya babbaye da ƙura. A galibi da a ce ya to tambayan da kai shine kan zuwan yara masallaci ya zama na cewa a ce sun zo sahun gaba a kore su. A tsakani da Allah, wani lokaci zuwan da yara ke yi masallaci za ga mu ba bisa tsari ba ne. Kamata a ce uba idan zai zo da yaro ya taho da yaron nan nashi yana riƙe da yaron, ko kuma a samu wani babba wanda yake zai riƙe yaron yana tare da shi. To amma galibi a cikin gidaje za ga yara sun damu iyaye a gida, da an kira sallah a kora su a ce ku tafi masallaci, watan su rabu da su a gida su je su damu mutane a masallaci. To babu yanda za a iya zama na cewa a ce irin wannan ƙyale yaro ya zo ya hana mutane natsuwa, ya sa mutane tashwishi. Dan da haka mu fahimci shine ma'ana irin yaran da ya kamata a ce a sanya a gaba. Ga malam, akwai lokacin da yaron malam ya zo malam shine zai jagoranci sallah a masallaci. Ina yi ta kafi a nan masallacin. Yaron na zuwa ya malam ya ce in shiga gaba, na ce a'a. Malam ya ce mun in shige gaba. Sai malam yake gaya mun wannan yaron saboda wannan yaron, ya ce bari in kula da yaron, ya ce ba za ka iya ba, saboda shi a matsayin shi na uba shine zai iya riƙe yaron nan ya kula da shi. To wanda haka kada a ce mutum ya zo ya ɗauka kawai da wata rana an zo haka da ka tattaro mana yara ka zo masallaci da su, so su dame mu ka ce malam yayi karatu. Wannan ba za a yarda da shi ba. Dan da haka a kula sosai. Assalamu alaikum.
Shikenan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, magana ta gaskiya dai ni ba ta'aliki zan yi ba. Dan ina ga in ma aka ce ai ta'aliki, sai dai in za a tada liki. Saboda karatun da aka rufe shi da ayoyi da hadisai da maganganun magabata, to ai baka da wani abin da kuma ya kamata ka biyo baya da shi in ba sallamawa ba. Kuma abu na biyu mafi girma, abin da dama ya karfafi zuwan mu gaskiya zumunci ne. Saboda Allah shaida ne, ba dan ganin ido ba, Malam Khamis na Sidi a garin Kaduna, karamci ya kamata a yi masa iyayin gaske ƙwarai da gaske. Saboda inda an jini na shiga jini, ya kamata an tsaga jininmu za a ga su, in an tsaga nasu za a ga namu. To babban abin da ne fata dama ni abu biyu ne kuma Allah ya cika mu. Na farko dai Allah ya ƙirga ni cikin waɗanda za su zo ɗakin sa ambace sa yana wurin. Na biyu kuma in ƙara ƙarfafa alaƙa da goyon baya gare shi da duk waɗanda ma suka yi shirin da sauransu. Kuma ina roƙo Allah ya saka muku da alkhairi, kar Allah ya gajiyar da shi da ku a wurin jawo irin waɗannan alkhairai. Irin waɗannan abubuwa su suke raya gari, su suke raya al'umma. Kuma karatu ne ka gano an gina shi akan ilimi da bayanai. Ina faɗa ma 'yan uwa cewa duk abin da baka gina mutane akan ilimi da wahayi ba, to za a daina yayin wannan abin da kake faɗa. Za a zo lokacin da an ƙure shi, ba shi ake buƙata ba. Amma dai ka ɗora mutane akan ilimi da nassi haka yanda ake bayani, to ba za a taɓa wuce wannan lokacin ba, saboda abu ne da Allah ya sa zai wanzu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ina fatan kuma abubuwan da mala ya ja hankalinmu a kansu, in mun kalle su abu biyu ne a taƙaice. Hankali a rayuwarmu ma ta yau da gobe. Yana daga cikin hankali mutum ya iya gane abin da ke cutar da shi da wanda yake amfanar da shi, kamar yadda malam ya mana bayani. Sannan mutum ya dubi yadda zai iya gina rayuwarsa daga matakin ƙasa ta koma ta sama, musamman duba da cewa duk rana rayuwarka ƙarewa take, duk rana rayuwar ƙarewa take yi. To da hankali ne za ka yi amfani ka gane wani abu ne za ka yi wanda a duniyance ma ya kamata a ce ka huta zuwa wani mataki. A addinance kuma ya za ka yi amfani da hankalinka ka ci moriyar rayuwarka bayan baka nan. Tunda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana misali a matsayin ba zan ce sata amsa ba, haske da ya ɗosana mana na wahayi. Duk ɗan adam ɗin da ya rasu ayyukansa sun ƙare in banda abu uku. Haka ne ko? Komai na tsayawa. Ya ce in banda sadaka mai gudana, ilimi da ake amfana da ɗa na gari. To kaga da hankali ne wanda zaka ga ta wani aji ne kai Allah ya baka damar da zaka bar wani ambato na gari. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi wanda suka rasu aka faɗi alkhairi akan su ya ce aljanna ta tabbata a gare su. Wasu suka rasu aka faɗi sharri ya ce azaba ta tabbata a gare su. Kaga wannan da aiki ne na da mutum amfani da hankalinsa ya sa abin da zai gina wanda zai amfane shi a nan da wanda zai amfane shi a can. Ina roƙon Allah madaukakin sarki waɗannan kalmomi da Malam Khamis ya faɗa mana, Allah ya sa ƙarshen su zama jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Duk wani abu da malam yake fata yake guri na alkhairi a duniya da bayan mutuwa, Allah muna tawassuli da wannan zama, Allah ka cika mishi. Waɗanda suka shirya wannan alkhairi su ma Allah ta'ala ka karfafe su, Allah ka iya musu, Allah ka ƙara sa su zamto sanadiyya na shiryan wannan al'umma baki ɗaya. Allah zahidi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karfafi gwiwoyinku kuma ya sa kar a gajiya. Allah ta'ala ya sa dukkaninmu ranar haɗuwanmu da shi a ce da mu inna hadha kana lakum jazaa'a wa kana sa'ikum mashkura. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Jama'a da za a ɗan yi haƙuri domin a wannan wuri muna tare da ainihin malamanmu wanda ya kamata ba su koda minti biyu ne. Kuma kamar yadda cikin karatun malam yake cewa yana daga cikin hankali girmama malamai. Wannan shi yasa okay, zan gabatar da shi limamin wannan masallaci, Sheikh Yusuf Abdullahi, wanda yake malaminmu ne, kuma malam a kullum muna alfahari da shi. So da yawa, musamman mu da muke tare da ɗan uwa, aboki kuma marigayi Sheikh Muhammad Bello, Allah ya gafarta masa. Duk lokacin da aka samu irin wannan munasaba, wasu lokaci akan tambaye shi wurin da ya karatu.
Malam yana cewa a wurin malami shi kawai malami yana faɗin wani malami ne. To ba malamin da ya karatu a hannunsa kamar shi wannan. Wannan shine ainihin malamin da ya karantar da mu, kuma shine malamin da ya karantar da shi Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi. Dan haka muke alfahari da malam, kuma duk lokacin da muka samu irin wannan munasaba muke ƙoƙari mu ga mun bashi abin magana domin ya magana. Kuma kamar yadda kuka gani a taƙaice, malam shine limamin wannan masallaci, kuma shine shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Chikun na Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Akramakumullah, sai dai abin magana sai malam ya ka zo fa. A'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da doriya akan hankalin da ya ba mu. Allah ya ƙara mana wata ni'ima, wanda ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ke wannan ƙasa ya zo ya ba da gudunmawa wajen tarbiyyantar da mu da 'ya'yanmu. Malam, muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa maka cikin kyawawan ma'auninka na ranar tashin alkiyama. Da kai da sauran 'yan rakiyarka da wani hanshakin malami shi ma nan wanda aka ce ta'aliki, shi ma ya ce a'a, sai dai zai yi wani takaitaccen bayani don kar ya wayar da liƙi ko. To duka dai muna muku fatan alkhairi, Allah ya muku sakamako da alkhairi. Mu kuma da aka karantar da mu, Allah ya sa ainihin wato mu amfana da wannan ni'ima da Allah ya azurta mu na wannan karantarwa da aka yi mana. Allah ya sa mahaɗanmu shine gidan aljanna ainihin ranar tashi alkiyama. Kuma irin wannan dama, Allah ya sa ainihin ba za ku gajiya ba a duk lokacin da aka gayyato ku zuwa irin wannan wuri na ainihin da muke fatan ya zama na babbar cibiya ce wanda za mu riƙa ɗiban ilimi daga malaman da aka gayyato mana. Muna fatan Allah ya mai da ku gida lafiya, da mu ma da muke nan Allah ya zauna da mu lafiya. Ina ganin ba sai na yi wani dogon bayani ba, a mamadin sauran 'yan uwa musulmi da kwamitin masallaci baki ɗaya muna muku fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode. Akwai jawabi a taƙaice na godiya wanda shugaban kwamiti na gudanar da shugaban kwamiti na da'awa na wannan masallaci, wanda kuma ƙarƙashin shi ne aka gudanar da wannan wa'azi da aka gudanar yanzu. Malam akarmakullah, Malam Ibrahim Bashir zai ɗan yi jawabin godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, godiya ta musamman ga malam da ya zo daga Abuja domin sada zumunci kamar yadda malam ya bayani, kuma domin ya ƙara ƙarfafa mu akan wannan hanya da muke ciki. Malam, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muka da alkhairi. Alhamdulillahi, da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi da suke wannan wuri suna ganin malam ne ta kafafen yada labarai. Misali kamar Sunna TV, African TV 3, duka wayannan majalisosi akan sanya malam, kuma al'umman ƙasar nan gaba ɗaya suna amfana da ainihin ilimin da Allah ya bashi. Kuma da wannan dama muka ga mu ma Allah ya azurta mu da ɗalibai mutanen kirki a wannan anguwa, shi yasa muka nemi alfarman malam, kuma Allah ya ba malam ikon amsa wannan gayyata. Ga ɗan uwanan malaminmu, ina gani ko sati ba a yi ba na bi karatun malam a ainihin Sunna Da'awa, kuma alhamdulillahi mun amfana, kuma malam shi ma kansa yana amfanar da al'umman ƙasar nan ta hanyar irin wayannan da'awa da muke ciki. Malam, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya. Zan yi amfani da wannan dama in yi tuni ga 'yan uwa ɗalibai da wani alkhairi da kwamitin da'awa ta zo mana da shi.
Musamman a wannan hali da muke ciki, akwai ainihin Kaduna Polytechnic. A yanzu haka za ta ɗibi ɗalibai, kuma alhamdulillahi ina gani Malam Adam ya yi bayani akan cewa duk inda 'yan uwa musulmai suke, musamman na wannan rukuni, to suna da daman da za su nemi wannan admission ɗin, musamman ainihin regular. Waɗanda suka yi JAMB suke da maki 120 ko abin da ya wuce haka. Sannan kuma za su je cafe domin samun daman yin post UTME exam. Kuma insha Allahu idan sun sanya first choice Kaduna Polytechnic, da izinin Allah, in Allah ya yarda, matuƙar suna da requirement ɗin da ya kai 5 credit, to insha Allahu ta'ala wannan kwamitin zai nema masa admission. Sannan idan kuma sun sanya ainihin Kaduna Polytechnic ya zama second choice, suna da damar da za su sai green card kafin lokaci ya ƙure, su mai da ainihin first choice ɗin nan ya koma ainihin Kaduna Polytechnic. Sannan insha Allahu nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu zo mu sanar na KASU, domin mun yi magana da hukumomin nan, kuma in Allah ya yarda za ta sanya mu a cikin ainihin taimakon admission insha Allahu da yardan Allah. Saboda haka muna ƙara godiya ga ainihin malamanmu da suka ƙarfafa mu akan wannan aiki. Ga ɗan uwa nan Malam Abdurrauf Abdulmumin. Da yawa 'yan uwa ba su gan shi ba, muna tare, mun taso tare, kuma mun yi karatu wurin malam tun muna ƙanƙanana. Tun malam yana hukunta mu muna gani kamar mugunta yake mana. To alhamdulillahi gashi nan ta sanadiyansu ana amfana a cikin al'umma da dama. Sukan yi amfani da dukiyarsu da iliminsu da tunaninsu da wata baiwa da Allah ya yi masu na ƙoƙari a kai don al'umma su amfana. Muna fatan Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya kai su gidajensu lafiya, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa su akan wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, da zan ce kawai shi kenan mallam addu'a, to amma sai na ga cewa akwai wannan wurin da wanda ya kamata in bashi yayi mana addu'a, wani dattijon arziki, adda'i, wanda yake dattijo ne wanda yake kudancin Kaduna. Ina gani ba wani saƙo da lungu wanda ba mu shiga tare da shi ba. Jihar Benue kuwa kamar gidansa ne. Kuma malam, cikin karatun nan da aka yi, tunda ana magana akan hankali ne, ina son ɗan faɗi wani abu ne wanda na san insha Allah zai amfanar da mu. Mun taɓa zuwa da'awa da malam, akwai ɗaya daga cikin waɗanda muke tare su nan, Sheikh Badamasi Hamza, ina ji mu uku muka tafi wannan da'awan a kudancin Kaduna. A lokacin Martin Luther Agwai shine shugaban sojojin Najeriya, kuma mun sauka a gidan ɗan uwansa ne don yana da ɗan uwa musulmi. Dab da sallar magariba tare da malam muka sauka. Muna sauka sai aka ce mana akwai wata fasto tana so za ta zo za ta tattauna da mu. Fasto ce, shekara ɗaya ya rage mata za ta gama karatunta na fasto a nan Kaduna, amma ta zo tana nan, don haka za ta zo ta tattauna da mu. Muka idar sallar isha'i, ina ganin magariba kawai muka yi ko malam, ba mu kai ga sallar isha'i ba ma ta zo muka zauna da ita. Ta fara mana tambayoyi. A nan sai ta mana wani tambaya, wallahi wannan tambayan da hankali malam ya yi mata, ya ba mu satan ansan da muka mata tambaya, sai gashi wannan abin kawai tun sanadiyyar musuluncinta. Daga cikin jawaban da take mana cewa Yesu Almasihu shi ya zo da salama, shi don haka dole ne mu zo mu bi Yesu Almasihu tare da su, saboda Yesu Almasihu ya zo da salama. To wannan kalmar salama ɗin nan, ashe malam ya riƙe wannan kalma. Sai ya ce ta rubuta kalman, ta rubuta kalman, sai ya ce sa I a farko, ya ce ki karanta. Sai ta karanta da kanta, ta ce Islama. Haka ne ko baka ba? Salama. Kana saka I shikenan ya zama Islama. Tun daga wannan lokacin ta mana tambayoyi cewa musulmai in aka zo aka binne su ana saka su su kalli gabas, amma in musulmai da suka musulunta, waɗanda ke ba musulmai ba idan suka musulunta su ta yamma ake sa su. Duk wannan tambayoyin ta akwai abubuwa da dama wanda ta yi tambayoyi, amma wallahi akan wannan gaba ina ganin mun zauna da ita kusan ƙarfe 2 na dare, Allah ya sa ta musulunta. Kuma wallahi malam ina maka albishir da ƴan uwa musulmi, Yadda muke samun labari, sanadiyyanta sai Allah ya san waɗanda suka musulunta, adadin mutanen da suka musulunta. Ta auri musulmi wanda yake mai rauni ne ma a musulman a can, amma cikin ikon Allah sanadiyyansa, sanadiyyan musuluntanta sai kasance domin an ɗan yi rigima kaɗan, amma alhamdulillahi malam, an gamsu, kuma alhamdulillahi ta ‘yan uwan sun yadda cewa ta ci gaba da musuluncinta saboda shekarunta ya kai, kuma a yanzu haka ana amfana da musuluncinta ƙarƙashin jagorancin shi ainihin malam. So da yawan lokaci waɗanda muke tare da su a Facebook za su ga ina yawan saka hotunan mu a cikin abin nan, musamman shi malam. Wani lokacin saka hoton shi a mashin a cikin daji hakan ɗaukar shi yana tafiya tare da shi. Duk da cewa yanzu ƙarfi ya riga ya abin nan, malam ya ce to bari ya bar aikin gare mu. To akar makalla sai ka zo ka yi mana addu'a. Addu'a kawai zai yi. Addu'a ai sai ka yi mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. A matsayina na dattijo ko tsoho za a ce, ga matasa sun tasa ta kira zuwa ga musulunci, saboda mu dattijai sai mu ja baya. Inda ya kamata mai musu jagora ko musu addu'a zai musu, amma wajen wa'azi da zurfafawa ilimi ya koma gare su. Ne ilimi zurfi da suke yi yanzu har ya wuce wanda mu muka yi. Muna fata Allah ya ma wannan yara albarka. Wannan magana da shi Malam Ahmad yake magana cewa magana akan fita da awa, wannan abu ne wanda ke an riga an yi nisa da shi shekara shekaru. Mutane sun musulunta a hannunmu, ba mu da rekod, ba mu san iyakarsu ba. Tun muna yi a jihar Kaduna, mun koma Taraba, muna yi da'awa a Taraba, sai ka mutum 40 rana ɗaya, arne 40 ya musulunta. Kuma an sun mutane kuma a yi ta musulunta bayan mu. Sai Benue mun shiga gwargwadon hali, muna jagora ne, matasa irin kuke karatun, mu kuma muna masa jagora. Wanda za mu tafi da Ahmad, muka tsaya a hanya muka yi addu'a, kace ya Allah kar wannan tafiya ta zama mana mun tafi mun dawo ba mu samu komai ba. Wannan tafiya da muka je, wata mata ta fito tana suka musulunci, sai Allah ya sa akwai wannan yan boko su Malam Ahmad suka fafata da ita. Tun farkon da ake bugawa har ƙarfe 1, har 1 ta wuce suna bugawa da ita turanci, ta faɗa su faɗa har sai ta musulunta a lokacin. Kuma yanzu ta haifi yaya cikin musulunci, an ƙara da ita gwargwadon hali. To ba na so tsawaita magana don lokaci ya riga ya tafi da nisa. Muna fata dai wannan ya suka yi wannan karatu, Allah ya sa musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, don sun riga sun samu albarka. Muna fata Allah ya ƙara musu albarka, kuma muna fata Allah ya ƙara musu ilimi, kuma muna fata su ci gaba da wannan da'awa ba nan kaɗai ba. Din suke ta sai ci gaba da bugawa kamar yadda suka fara yi ɗin nan, sai ta yi har illa masha Allah. Muna fata zan taƙaita don lokaci ya riga ya zurfi. Da yawa suna zaune kawai sun ƙosa a yi sallah tafi gida. Kar mu takura mutane da yawa. Annabi ya ce khairu kalami ma qalla wa dalla ko? To mun taƙaita, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ga malam, ai malam, a kai zaka, a kai zaka. Bismillah.
To, yan uwa, sallu ala nabiyil karim. Muna fatan Allah ya amfana da mu da abin da malam ya karantar da mu. Allah ya sa da mu da shi ya zama sanadiyar tsira gare mu gobe lahira. Su da suke nesa, Allah ya mai da su gida lafiya, mu da muke nan Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya sa wannan karatu ya zama mai amfani gare mu, kar ya zan cewar mun ji mun bar shi a nan. Mu tashi mu yi aiki da shi. Allah ka taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد النبي ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد النبي ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. سبحانك اللهم بحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.